Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato guda uku. Farko Nura M Inuwa da kuma Sheikh Aminu Daurawa, bugu da ƙari da wannan babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Adam A. Zango. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, wanda maganganu ne marasa kan gado, marasa tushe kuma marasa kamun kai, inda suke ta yawo a cikin wannan nashiya. Sai dai a yanzu bari dai mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so su ma su fara harkar YouTube channel, domin a buɗe musu YouTube channel kamar yadda ake buɗewa ragowar mutane YouTube channel, domin su ma su dinga ɗora sababbin waƙoƙinsu da kuma sababbin bidiyoyinsu, bugu da ƙari da shirye-shiryensu, kamar waɗanda suke so za su tallata hajojinsu domin a san sana'ar da suke yi, domin su dinga ɗora fotunan bidiyoyinsu, a fotunan tallallukansu da kuma bidiyoyinsu, domin hajojinsu su yawo, domin a san su, kamar su kuma mawaƙa domin waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, domin a san waƙoƙinsu su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma masu harkar comedy ko kuma masu fina-finai ko masu bidiyoyi wanda za su dinga ɗorawa a YouTube, su ma za su dinga ɗorawa domin a san su, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma su kansu masu so su tallata hajojinsu kamar yanayin ayyukan da suke ko kuma yanayin bidiyo da suke na nishaɗi ko kuma bidiyoyi na kasuwancinsu, su ma za su iya ɗorawa a YouTube domin a san bidiyoyinsu kuma a san kasuwancinsu, kuma domin su ma a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ga waɗanda kuma suke so za su siyi YouTube channel wanda aka tara subscribers ko kuma wanda aka ma buɗe shi, ma'ana aka fara biya, ko kuma wanda channel ɗinsu ya samu matsala suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi, nan ma dai ku sani cewa za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure ko kuma waƙar siyasa ko waƙa ta tallan kasuwanci ko kuma waƙa ta soyayya ko kuma za a waƙe ma wani babba ko wata babba. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina wanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu da dai sauransu, domin a tallata muku hajojinku a san me kuke yi, domin ku kanku ku yi suna kuma a san business ɗinku a faɗin duniya. Za ku iya bibiyan mu ta wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya, ba ma iya ƙasar da kuke ba. Ga masu burin haka, ku sani cewa ƙofa a buɗe take ga dukkan wani mai buƙata ko kuma ƙarin bayani. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuma jarumi, bugu da ƙari da kuma wannan babban shehin malami Sheikh Aminu Daurawa, wanda ya sanu kuma sunansa ya yi faɗi kuma ya yi girma a faɗin duniya, domin ba za mu ce a faɗin Najeriya ba. Haka zalika shi kansa babban jarumi kuma babban mawaƙi Adam A. Zango, shi kansa sunansa ya yi nisa kuma ya yi yawo a faɗin duniya, ba wai iya Najeriya ba. Sannan bugu da ƙari shi kansa wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa, shi kansa sunansa ya yi faɗi kuma ya yi girma kuma ya yi yawo a faɗin duniya, ba wai iya Najeriya ba. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, inda wasu da suke cewa dalilin kukan Sheikh Aminu Daurawa akan Adam A. Zango da kuma Nura M Inuwa, inda wasu da yawa sun yi maganganu akan hakan, sai dai wasu har yanzu ba su fayyace tsakanin tsakuwa da ƙwaya ba, inda wasu sun yi maganganu na ɓatanci akan Adam A. Zango, wasu kuma sun yi akan Nura M Inuwa, wasu kuma sun yi akan wannan babban shehin malami wato Sheikh Aminu Daurawa. A yanzu za mu fayyace muku komai da komai, sai dai ku samu guri ku zauna. Kamar yadda wasu suke cewa kuma kamar yadda wasu suke tunani akan hakan, inda idan ba ku manta ba, wannan babban shehin malami wato Sheikh Aminu Daurawa babban malami ne wanda ya sanu a faɗin duniya, wanda kuma shi kansa ya yi tafsir mai girma, inda kuma ya yi littattafai, ya wallafa littattafai da dama, inda ya faɗi abubuwa da dama kuma ya faɗi ilimummuka wanda ba za mu iya cewa ga adadin ilimin da wannan malami ya kawo ko mu ce ya wallafa ko kuma mu ce ya tunatar ko kuma mu ce ya koya A faɗin duniya ba. Musamman ma idan muka waiwaye ga babban littafin shi, ko kuma mu ce babban kundin shi, wato kundin tarihi, inda wannan babban malami ya yi bayani mai tsayi dangane da tun lokacin da aka kafa duniya ma za mu ce, ko kuma mu ce tun lokacin da aka haɗa babanmu kuma kakanmu kuma annabinmu, wato Annabi Adam, tun lokacin da aka haɗa butun butuminsa har izuwa yanzu. Wannan babban malami ya yi dogon bayani dangane a haka, inda wannan littafi nashi, ko kuma mu ce wannan kundi nashi, wannan malami tabbas ya.